Malamin da za mu kira ya fara gabatar da wa'azi kafin isowan shauran malamai, kamar yadda na faɗa muku ɗazu, shine Sheikh Abubakar Giro Argungu. Tare da shi akwai Alaramma Malam Nasiru Gwandu. Akramakumullah. Assalamu alaikum. Muna fata 'yan uwa musulmi a saurara, a saurara, a natsu. Akwai maluma da yawa za su zo kuma za a ci gaba da wa'azi ila masha Allah. Amma mun fara budewa da wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي لإذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Na'am.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل.
A yaushe?
فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Ƙarya yake.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Gaskiya ba.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Na'am.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض.
Kamar yaya?
فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Mai gaskiya ne.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه
تنزيلا.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا
لمفعولا.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Allah sarki.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها.
A to ya za mu yi?
وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Ne, gaskiya ne.
ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ‘yan uwa musulmin Bolare, masallacin Bolare a nan Gombe, Gombe State, Nigeria, Africa. ‘Yan uwa musulmin Nigeria da maƙotanmu mutanen Agades ko kuma a ce Niger, baƙi da 'yan gida, shugabanninmu da ke high table, almajirai 'yan uwanmu, 'yan jarida Sunna TV da sauran masu rikodin, muna yi muku gaisuwar Islama, musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai yiwa ban tabbatar ba, amma kila yau ne 21 ko?
Haka.
25 ga Jimada Ula ko?
Ba da huɗu ba ko?
Da biyar, hijira shekara 1434. 'Yan boko sun ce yau 5 ga watan Efiriri, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara 2013. 'Yan uwa musulmi, ba sai an yi bayani ba. Bahaushe ya ce buki na fara kaza balbela dole ta niƙo gari ko ta yi waina gaba ɗaya. Mutanen Gombe da Najeriya sun san yadda muke da Alhaji Abba Usama Gombe. Ba shi ne ango ɗin ba, ya yi nashi aure wata 3 ko 4 baya. Yanzu ɗiyar shi ce Aisha Abba Usama Gombe. Allah ya tabbatar da aurenta da angonta Ustaz Muhammadu Sani Gombe, da kuma babban amini, aboki, yaro masoyi, Anur ɗan agaji Gombe. Wayannan su ne dalilin aurensu da amaryarsa da na wannan ɗanmu suruki kuma da ɗiyanmu. Shi sanadin muka tattara domin mu wakilci shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau da kuma tauraron zamani Sheikh Kabiru Gombe, waɗanda a halin yanzu suna ɗan tattaunawa a garin Yola, insha Allah kafin da safe mu tafi. Muna roƙon Allah ya sanya albarka ga ma'auratan nan dukkansu. Allah ya masu albarka, Allah ya wa aurensu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba su zuri'a tayyiba.
Amin.
Allah ka yi mana albarka ga dukkan haɗuwar da muka yi.
Amin.
Babu shakka limamin Kumo ya zafafa mu, ya kuma ƙarfafa aƙidar mu. Ya Allah, ka samu mutu akan aƙidar magabatanmu ahli sunna wal jama'a.
Amin.
Ya Allah, ka tabbatar da mu akan sunnan manzan Allah. Ya Allah, ka yahe mana kurakuranmu. Allah, muna roƙonka wannan sulhu da ƙungiya ta yi, muna miƙa ƙoƙon bara gare ka ya Allah. Allah, kar ka bari wannan sulhu ya lalace. Allah, ka taba ka daɗa ɗinke wannan.
Ƙungiya akan ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Allah ka tabbatar da soyayyen mu har a cikin gidan aljanna. A darasinmu na yau bai da yawa saboda akwai malamai da yawa da suke a ƙasa, wasu ma dai sai dai mu ba su haƙuri. Amma dai wanda ya jagoran wannan taro na yau, ciyaman kenan na wannan wa'azi, shine a Sheikh Habibu Yahaya Ƙauren na Moda daga Katsina. Dukkan tare da shi akwai malamanmu su Dr. Sale Pakistan Kano, a sarkin karatu.
Na'am.
Duka su Ustaz Muhammad Sani Ashir, Albanin Zaria, wa hakaza. Mutane na nan daban-daban, alhamdulillah, a jajiberin haɗuwa Yola insha Allah. Yan uwa, akwai nasiha da ya kamata in yi wa kaina, kuma ya kamata in yi ma 'yan uwana masu sauraron mu, mu yi masu nasiha. Abin da ke faruwa, so da yawa mutum yana jingina ayoyi da suka shafi kafirai tsintsa, sai ta kore su wa kanshi. Idan Ƙur'ani ya yi magana ko da kan Kirista ya yi, ana son musulmi ya auna wannan aya, ya auna wannan hadisi, ya auna wannan hukunci. In ya fahimci cikin taimakon Allah bisa adalci ba ra'ayi ba, sai ya gane Allah ya taimake shi ya tsallake wannan laifin, to sai ya yi ma Allah godiya.
Na'am.
Ya kuma roƙi Allah ya bashi iko ya ci gaba da riƙewa. Kada kullum ana wa'azi kuna juya ayoyi ga 'yan ɗariƙa. Ana wa'azi kawai kana tura aya ga Kirista. Kullum aya a je ta ga faifai a gabanka, kawa kanka adalci. In ka gane Allah ya taimake ka baka saba ba, gwargwado kana tsare da wannan hukunci gwargwadon hali, to sai kai ma Allah godiya kuma sai ka ƙara himma. Domin duk wahalan da muke na addinin nan ba mu samu tabbacin an karɓa ko ba a karɓa ba, sai lokacin da mutum ya mutu zai iya ganewa who is who. Amma yanzu dai ana iya cika yawa, a cika gayyar jama'a, ga kanan dai ka biyo taron mutane, me ke cikin zuciyarka wallahu a'lam. Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala, a darasinmu na yau za mu yi magana akan ma a'addallahu, yani abin nan almunkiruna lil ba'as, wato waɗanda suke musu ko kuma inkari game da ainihi tashin alkiyama. Wato yana yiwa a zuciyanka sai ka fahimci kai ka yadda da za a yi tashin kiyama. Na'am, ka yi ƙoƙari, amma maganar kiyama ba irin maganar sallah ba ne. Maganar kiyama wasu ayyuka ne za ka yi ƙoƙari ka kiyaye. In ka saba ma ɗaya daga cikinsu, to za ka tsinci sunanka cikin waɗanda ba su yadda da tashin alkiyama ba. Don haka dole sai mun yi takatsantsan ƙwarai da gaske. Ga shi kan ka yadda da akwai kiyama, amma ga ka dumu-dumu cikin wani aiki ko wasu maganganu, alhali masu irin wannan aikin, masu irin waɗannan maganganun, to Allah na cajin su akan ba su yadda ba su yi imani da alkiyama ba.
Na'am.
Sai ka yi ƙoƙari ka tsame hannuwanka ga duk abin da zai sa Allah ya ga laifinka cewa baka yadda da tashin alkiyama ba. Domin rashin yadda da tashin alkiyama, wata aya tana nuna kafirci ne kaɗa'an. Kafirci ne kaɗa'an in mutum yana musun tashin alkiyama. Abu na farko shine ɓangaren harshe. Ɓangaren harshe, mutum ya yi taka tsantsan da harshe. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wata rana yana wa'azi har ya nuna harshe, yana ce ma wani sahabi in yana so ya tsira da imani, ya tsere ya kuɓuta daga azaba, har yana riƙa harshen shi yana demonstration, yana ce masa kufa alaika hada, yana riƙe harshen shi yana ce mai ka kiya kanka, ka tsare kanka, ka yi hattara da harshe, wannan maganganun da harshe yake faɗa. Sahabin sai mamaki ya kama shi, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanzu magana baki kawai, maganganun da muke yi a bakunan mu kurum, har da su ma sai an sa su gaskeli, sai an yi mana hisabi, sai an auna su.
Musamman irin matsalar sulhun nan na ƙungiya, in baka yi hankali ba cikin minti 5 sai ka faɗa wuta. Ƙila wa ƙala, ƙultu ƙalu ƙulna ƙalat. Ka yi ta labari, ka yi ta haɗi, ai kaza an kai, wani kaza, wani bai son sulhu, wani ya ce kaza, an ce kaza. Duk maganganun nan in Allah ya tada kai gaba gare, baka san wanda za ka yi defending kanka ba. Labari ne wani ya gaya ma, shi ko wani ya gaya mai, shi ko wani ya gaya mai, shi ko wani ya gaya mai. Kaga magana dai duk an kare ta, ta koma kila wa qala qultu qalu qulna qalat. Domin asalinta babu wani dalili. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce na farko wurin ibadarku, wannan ya hada da sadaka, ya hada da azumi, ya hada da wa'azi, ya hada da sallah, ya hada da zakka, da dukkanin sauran ibada, umara, haji, ko menene. Allah na maka shaidi, kar ka bari harshen nan da annabi yake ma wani sahabi kuka da shi, har yana ce masa salahaka ummuk, yana ji mai tsoron abin da zai, har yana ce mai akwai abin da ke kikkifa mutane a cikin wuta kamar girbe-girben harsunan su, wai bi ma'ana ba abin da ke saurin kai dan adam wuta kamar harshe. Kaga harshen nan an ce, an ce, kila kala, kila kala, kila wa kala kullum. Wallahi matsayi ka na ahli sunna mai son ga haɗuwa da rahama Allah, ka yi hattara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, hadisi ingantacce wanda Muslim ya ruwaito, annabi yana cewa min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Yana cikin kyawawan musuluncin mutum, kai musulmin ƙwarai ne, kai mai kyau ne a ɗabi'unka in an same ka da wannan aiki. Annabi ya ce duk harakar da ba ta taka ba, kar ka sa bakinka. Tarkuhu ma la ya'ani, ya bar abin da bai shahe shi ba. Wasu mutane suna rigima tsakaninsu, ba su gayyace ka ba, ba su kira ka shaida ba, ba su haɗa ma yadda abin yake ba, ɗai ka ɗauki kanka ka tsunduma cikin fitina. To duka ka yi taka tsantsan, domin wannan salloli da muka yi, da walima, da wa'azin ƙasa, da wa'azin jiha, da wa'azozan da muka yi gaba ɗaya, har yanzu ba mu samu shaida Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Saboda haka dole sai mun yi taka tsantsan, kada mu taimu harawa kanmu kuri alhali ba mu san ƙarshen al'amari ba. Allah yana cewa suratul Baqara, ya ayyuhal ladina amanu la tubdilu sadaqatikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Kamawa. Masaluhu.
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
La yaqdiruna
لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Don Allah ‘yan uwa ‘yan agaji, ku taimaka muna fahimtar wannan aya. Don Allah malamai, almajiran da suke tare da mu, ku taimaka mana mu yi taka tsantsan ko Allah na ba mu iko mai aiki da ayarka. In ko ba mu iya aiki, to mu sani tun yanzu za mu ce alkiyama mu iske ba a rubuta komi ba. Aikinmu ya zama habba'an manshura, Allah ya kiyaye.
Amin.
Na farko faƙala ya ayyuhal ladina amanu. Kun gani ga zahirin aya a fahimtar mu ahli sunna kun fi kowa cancanta da kalmar ya ayyuhal ladina amanu a cikin Qur'ani.
Na'am.
Kun fi kowa dacewa. Kai dan agaji ne, kai alarama, kai uban ƙungiya, ustadu ne, kai liman ladan, wani mai taimakon addini, kowane ne kai a matsayarka na mai aƙida sunna, ya kamata ka fahimci an da sunanka a cikin wannan lafazi. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku ɓata sadakokinku da kuka yi yau da gobe ta hanyar gori da kuma cutar da waɗanda kun ka yi masadaka. Ka ba mutum alheri, kar ka koma gefe kuma ka ɗora ƙananan maganganu cikin jama'a, ni ni yi mai kaza, ni ni yi mai kaza, in ba don ni ba da ya yi kaza, da Ya yi kaza. Mafi yawan tajirai, wannan aya siraɗi ce a kansu, sai abin da Allah ya yi. Mafi yawan manyan masu mulki, 'yan siyasa, wannan aya siraɗi ce a kansu, sai abin da Allah ya yi. Dukkaninmu siraɗi take a kanmu. In ka yi ma mutum alheri, kar ka koma cikin jama'a kana karanta ma mutane, ni ni mai kaza, in ba don ni ba da kaza, lokaci kaza bai da lafiya na kai shi asibiti, ni ni mai kaza, amma yanzu ya yi kaza, ya yi kaza. Allah ya ce ka yi hattara. Kar ka zo kuma ka ɓata aikin nan ta hanyar harshenka wurin tallata ma duniya wai kai kai. Bilmanni wal adha, ɓangaren gorantawa da kuma ɓangaren cutarwa. Abinda a cutarwa shine ka yi baina jama'a har ya ji kunya, ka cuta mishi. Baina jama'a ka nuna kai kai mai abu kaza domin ya tozarta, ya ga a gane shi banza ne, ka cuta mishi. In ji Allah ya ce ga misalin shi, kalladhi yunfiqu malahu ri'a nas, yayi kama da wani alhaji gaye can ko wani ɗan siyasa gaye can makocinka. Yunfiqu malahu, shi Allah ya taimaka yana ɗiba dukiya ta yana ba jama'a, ɓangaren buɗin baki, ɓangaren sauke baki, ɓangaren masallatai, ɓangaren islamiyya, ya kai mutane Makka, ya kai su umara, ya biya musu haji, ya gina musu gida, ya ba su kuɗi, ya sai musu babura, ya sai musu motoci. Amma abinda an matsala, shi duk wannan ƙoƙari da yake ri'a'an nas, shi ƙoƙari yake mutane su ga yana yi. Shi yasa ko taimakon addini zai, in ba lancin za a yi ba, baya bayarwa. Kuma in yayi abin asirce, to in ya fito waje sai ya gaya ma duniya yayi. La ilaha illallah. Wato shi yayi don mutane su sani. Wannan ya kamata mutum ya yi taka tsantsan. Wannan wata shirka, wani bokanci bokanci ne mai zaman kai ne, wani tsahi tsahi na mai zaman kanshi. Ka yi ƙoƙari kada ka samu kanka a ciki. Yunfiqu malahu ri'a'an nas, sai Allah ya caje shi mai yin aiki ba don Allah ba. Shi yasa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce abinda nake ji ma al'umma ta tsoro a kan shi, ina ji musu tsoron shirkul asgar. Shirkul asgar, annabi ya ce ina ji ma al'umma ta tsoron ƙaramar shirka. An ji ka bar laya, an ji ka bar karhu, an ji ka bar tsahi, an ji ka bar komai, sai dai azkar. To akwai wata shirka na nan na hararenka, sai abin da Allah ya yi. Kamar an tambayi manzon Allah salawatullahi wa salamu alai, mecece wannan abin da kake jin tsoro na ƙananan shirka, ƙaramar shirka a cikinmu? Sai ce a riya'u. Annabi ya ce ina ji ma al'umma ta tsoron riya, domin riya shirka ce ƙarama. Ita ko shirka ƙarama ta fi zina haɗari, ta fi shan giya girma, ta fi cin dukiyar marayu girma, ta fi sata girma, ta fi gungume da robarin girma. Don haka amma kuma ita adda sauƙi a cikin mutane. In mutum zai yi aiki ya fi son jama'a su ga yayi, ko yayi asirce ya ga ba a sani ba, sai ya fito ya yi dubara. In azumi ya yi, sai ya zo bainar jama'a yana hamma, yana miƙa, yau an yi zafi, an ce maimi, sai ya ce wallahi ka san azumi garan buwa ya tambaye ka. Wani dalili na sa dole a gane kana azumi, don kila kana buƙata a baka ruwa, kana buƙata a baka wani abu koko kana buƙata kaɗan a ɗan ɗauke maka wani aiki, dole ka ba da uzuri ga abin da nake ciki. Amma haka ana zaune salun alun, babu uzurin komai. Don Allah duk ibadar da kai kakka bari wani ya sani. Allah ya yi alkawali suratul Nisa'i cewa ba haƙƙinka ba ne tallata ma jama'a. Allah yake cewa wa ma za alaihim law
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yana cewa akan wannan aya, ya ce abinda Allah ka nufi da cewa wa ma za alaihim law amanu billahi, ma'ana mi auruwanka mai addini, mai ibada, mai alheri, mi auruwanka ga ɗaukan matakin jama'a su sani.
Amanu
Inda ka yi aikin nan kana mai imani da Allah, Ka yi aikin nan tare da ikhlasi, ka ciyar saboda neman yarda Allah, to Allah mai labari ne. Don haka haƙƙin Allah ne, ko da cikin tsakiyar dutse ka yi wannan abun, haƙƙin Allah ne ya tsage dutsen nan ya ba da dalilin da duniya za ta gane ai ga inda ka taɓa yin ibada, tsakiyar dutse, can tsakan ƙasan dutse, haƙƙin Allah ne. Kamar yadda Annabi Luqman alaihi salatu wassalam ya ce da ɗansa, ya bunayya innaha in ta
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله.
Inna Allah
إن الله لطيف خبير.
Annabi Luqman alaihi salatu wassalam ya ce, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, innaha, yanda shirka take, ko kuma innaha, yanda zunubi take, ko kuma innaha, yanda wani aiki yake, ko wani iri ne, in taku misqalu habbatin min khardalin, inda girmanta bai wuce girman komayya ba, gwargwadon girman azarra, kuma da za a yin wannan aikin, fatakun fi sakharatin, sai da aka je cikin daji ko tsakiyar daji aka biɗi wani bakin dutse ko dutse irin falalin dutse mai ƙarfin gaske irin na farauta, aka je ƙasan ƙasan dutsen nan aka yi sharri ko aka yi alkhairi, aka yi abu mai kyau ko aka yi abu mara kyau, amma tsakar dokar daji babu in tsuntsu ma kila bai iya ganin ka, balle dan adam bai iya zuwa wurin nan. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, in ka aikata wani abu ko na aiki ko na magana, ya ati bi Allah, Allah zai zo da wannan abin ko a duniya ko a ranar alkiyama, ya gaya maka inda ka yi da lokacin da ka yi. Inna Allah latifun khabir, lalle Allah mai tausaya ma bayinsa ne, mai labarin asararu ne na al'umma gabaki ɗaya. Babu ruwanka, ka yi aiki don Allah ka barta. Wani akwai kuma abin da ake ce ma shirkul khafi, ita ma tana cikin ɓangaren shirkul asgar, shirkul khafi. Shirkul khafi tana nan ɓangaren masu wa'azi, musamman wa'azin ƙasa, yana ɗaya daga cikin wa'azoza masu haɗari. Domin ka zo wa'azin ƙasa, an tara maka duniya, shikenan kawai ka taso, an ce shek wane, an ce farfesa wane, an ce mai wa'azi na gaba doktor wane, shek mujahidi wane, jama'a sun kece da kabbara, kai ko cikin zuciyarka sai ka ji aika kai, sai ka ji ni anni, kana tafiya da izza, kana tafiya da izza, har ka hau mimbari. In ka fara magana kana wani abu saboda ƙwarewa ga karatu, kana son ka gwada, wannan shi ake ce ma shirkul khafi. Yana yiwa kuma ya zama ɓangaren alarama, ya gyara murya, ya ɗaga sauti, amma don ya birge, don a ga shawatai, yana cikin shirkul khafi, yana ɗaya daga cikin ƙananan shirkoki, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Jama'a, ku yi mana addu'a, Allah ya cece mu.
Amin.
Allah ya ceci malamanmu. Jama'a, Allah ya ceci ai imaninmu. Allah ya sa aikin nan ba don riya muke yin shi ba. Allah ya sa aikin nan muna yi saboda Allah. Allah, in ka san aikin nan ba don Allah muke ba, Allah ka gyara halinmu. Allah ka dawo da mu mu yi aikin nan saboda Allah. Wallazi nafsi biyadihi, wanda duk yayi aikin nan na izala ko na aqida sunna, shugaba ne ko dan agaji, ba don bidar neman yadda Allah ba, wallahi aikin ka haba'an manshura. Allah bai jin kunya ya yi watsi da aikin ka, ya kona ka, ya mai da kai banza yohi. Kuma duk wanda bai da ikhlasin niyya, babu shakka ko da farko yayi kwarjini yayi haiba, a ƙarshen al'amari ne Allah zai zuce shi, Allah zai yi watsi da shi, Allah zai manta, zai forget da al'amarinka, mala'iku ba za su iya yi maka addu'a ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Wanda ke ciyar da dukiya tai ko yake yin wani aiki ba don Allah ba, to Allah ya caje shi cewa bai yarda da kiyama ba. Don haka ya ce, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Mai wannan laifin bai yi imani da Allah ba. Mai aiki don riya bai yadda da lahira ba, bai yi imani da alkiyama ba. Wanda duk ya yadda da akwai lahira, bai yiwa ya aiki don jama'a su gane, bai yiwa ya aiki don mutane su yabe shi.
Dole in dai kana yi na saboda biɗai yadda Allah, to ka yadda da Allah, ka yadda da alkiyama. Shi yasa ka yi don ya yadda, shi yasa ka yi don lahira a biya ka.
Na'am.
La ilaha illallah. Allah ya tsare mana aqidar mu da kuma
Amin.
Aya ta gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
Allah ya ce fa masaluhu ko Abinda a misalin mutumin da yake aiki don ya tallata mu jama'a, don mutane su ga kwarjini ne da ƙwarewa ta da tarin karatun shi da girma ne da birgewarsa, yana yi ba zuciya ta tana hararo mai neman yadda Allah ba.
Na'am.
In ji Allah ya ce ya yi kama da safwa ne, kamar wani irin falalar dutse irin na kankara, Kamar kankara mai faɗi haka, an yi ƙura da abin nan, hazo ta cika da ƙura, ta dandabe da ƙura.
عليه تراب.
In ka sanya da kankara take, idan ƙura ta mamaye samanta, ana nan sai ga hadari ya gama haɗuwa a gabas. Fa sabaha fa sabahu wabilun, sai ga wabil.
فأصابه
Abinda an wabil, ruwan da Bahaushe ke ce ma an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya, shine hadari wabil, mai tsananin zubar da ruwa, mai tsananin zubar da ruwa, mai tsananin zubar da ruwa. Sai ya zo akan wannan falalin kankara ko falalin dutse, ya dingi bugun shi sama, ya kura tana fita sannu sannu, kafin awa 1 ko kafin awa 2 shi kenan wannan dutse ko kankara la ne faja'alahu fatarakahu saldan, ya mai da shi sal sal sal, ya mai da shi fes fes fes, ya mai da shi tal, ba komai ko sohanin kura a samansa.
Fatarakahu
La yaqdiruna ala
لا يقدرون على شيء مما كسبوا.
La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba sa samun iko walau bi shay'in yasir, ko mai dan zaman aiki dan ƙarami, ko da dabino ne, ko da nafila ce, ko wa'azin walima da ya je, ko menene, duk dai abin da yake yana yi saboda yana nuna ma duniya ya iya ko yana akan aikin ibada. Allah ya ce wa da kagga hadari ya wanke dutse nan tas, haka nan abin nan Allah zai sa mala'iku su goge ibada ta gaba ɗaya, a bar shi haka nan free, ya koma zero behind the decimal point, ba abin da zai iya samu a cikin aikinsa. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce wallahu La yahdil qaumal kafirin.
لا يهدي القوم الكافرين.
Allah baya shiryar da kafiran mutane. Kun gani an yi rashin sa'a, yanzu ma ana son a nuna wanda shike yin aikin nan ba don Allah ba, in bai yi hankali ba yana mutuwa kafiri. Domin daga lalacewa niyya sai inkarin hukunci, da inkarin hukunci ya zo shikenan kuma kafirci ya biyo baya. Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai kuma a gaba Allah yana cewa
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Na'am. Yanzu kuma jama'a kun ji ɗazu abin da Suratul Baqara take gaya mana, yanzu kuma ga Suratul Nisa'i ta sauka a cikinta ta tsakulo mana kuma wannan aya. Nan kuma Allah yana sake jinjinan masu ciyarwa, masu yin taimako. Ka taimaki mutum daga kai sai shi sai Allah, kowa bai sani ba. Don me za ka zo baina jama'a ka ce ma mutane ni ni mai kaza, ni ni mai kaza? Wallahi billahi ka yi hatara, wannan Allah na cajin ka da laifin imani da rashin imani da tashin alkiyama. Allah ya ce wal menene?
الذين ينفقون
Walladhina yunfiquna amwalahum, masu ciyar da dukiyarsu ri'a annas, suna yi domin gwada ma jama'a cewa sun yi. Daga cikinsu akwai masu tallaka aure. Kana bi dan mata aure, ka yi haɗa dukiya aure, ka ɗora ma mata, an kama bi unguwa unguwa, kororo kororo, gida gida, ana gwadin wai kayan auren da kai wa matarka. Ka aikata riya. In alheri na aje kai mata abinta, mi an na talla, aure ibada ne, sadaka ka bata ko kyauta, mi an na yawo unguwa unguwa, gida gida, ana gwadi, a buɗe turmi, a buɗe atamfa, a buɗe wannan shadda, a buɗe lesin, a ɗauko jambaki, a ɗauko barbada goshi, ana da wasu abubuwa da dangwala goshi da barbada kumatu, ana gwada ma mutane. Ka gani bayan kayi riya.
Sannan kuma ka haddasa fitina cikin ƙasa, domin maƙociyarka in za a aurar da ita, yana yiwa ba ta da ƙarfin da kai gare ka, amma al'adar mata masu kishi da raunin imani cewa za su yi, ai wance da ganin ki ke hidiyar wance, amma da an kai aurenta kaya iri kaza an kai mata, don haka dole sai an je an kawo irin wannan. Yana cikin abin da ya sa tajirai masu wadata suna cuta ma masu ƙananan ƙarfi a wurin aure. Kuna cin amanar talakawa, kun tashi za ku yi aure. In za ka yi auren ma, da ka ga budurwa tana da miji, an tsaidan mata miji, ba ta da miji, kawai kai ka gwada kuɗi, waye ubanta, ya gidansu yake, ai ɗiyar wance ce, kai kawai baka bincikawa. Yana yiwa makocinka talaka bawan Allah bai da komi, bai aje ba, bai ba kowa ajiya ba, ya roro ya tsotso cikin gudunmuwar Allah ya ɗan kai wani abu. Kai ko miloniya ne, ga tireloli, kana iya zuwa Indiya ka yi aure, kana iya zuwa American, kana iya aure Baturiya, kana iya aure Balaraba, kana iya aure Bahillatiya, kana iya aure wadda duk Allah ya sauwaƙe maka, ba Hausa ko wani abu. Haka kurum ka tashi ka iske talaka mai ƙaramin ƙarfi ya ɗan yi 'yan dubaru ne, ya ɗan kai wani abu, ana dab a ɗaura aure, wa zalika idza rakana wa taqaraba, kawai sai ka zo ka nuna kuɗi, ka nuna zaka ba su, zaka hoshe gidansu ka yi sabo, zaka kai ta Makka, zaka sai mata mota, babanki zan kai shi Makka. Dare guda kasa wawaye jahilai idanunsu ya ruɗe, sun riƙe baki ɗaya. Shikenan yanzu an ɓata wancan, wanda an ka ɓata tsarin wancan, sai Allah ɓata tsarin ka fi duniya wal akhirah. Wallahi sai ka ji kunya kai ma, domin in ka fi talakan ƙarfi, Allah ya fi ka ƙarfi. Wani lokaci kuma sai ka iske mutane ne kawai masu gwada iko da gadara, aihuwa ce aka yi. Wannan aihuwan shikenan kawai an maida abin wani abin duniya. An tashi an yi wasu kayayyaki na fita hankali, wai na aihuwa ne. An je an yanka dabbobi ba don a ci nama ba, ba don tausaya ma talakawa ba, ri'a annas, don a gwada ma mutane. Wasu in sun yi hadaya ko sun yi layya, sai sun fito sun gwada irin yawan bajini sa da kuma yawan raguna da suka yanka, ba saboda neman yadda Allah ba. Kai wani ko aikin hajji ya tai, wai dan renin wayo, sai ya sa haure ga baki nai, don in ya hito da an ci alhaji, wai ga hauren Makka. Akwai su daga maza, akwai su daga mata. Ko da shari'a ta ƙawata ma mata, ta ƙawata musu su sa haure ɗin nan na zinari, Musulunci ya haramta musu sa shi don su yi talla a hajjinsu. Ko su aikin suna ɓaci wallahi in akan wannan suka sa hauren nan. Akwai wata Madina, hajiya ce sukutun, kawai ta ce a sa mata haure biyu, don kishiyarta da ta zo haure ɗaya tasa, a sa mata haure biyu, in ta je ta gwadi don ta san ta hita aikin haji. Ba nan na haji yake ba ai. Wani lokaci kuma akwai wata wadda ta ce ita ma daga Madina an sa haure, ya yi kyau, ya yi kyau, ta ce abuke ta ta duba, ya yi daidai, ya yi daidai, ta ce wallahi ma daga nan a koma gida, ita bukatanta ya biya. Kun ga kenan bata je Makka ba, ba a yi Arafat ba, ba a yi ɗawafi ba, babu sa'ayi, babu ɗawaf, babu abin nan wuqufu bi Arafat, amma wai kawai tunda ta sa haure shikenan bukatanta ya biya. Kuna ɓata aikin ku ba ku sani ba, kuna rusa addinin ku ba ku sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce akwai masu tashi cikin dare wai don a san alaramma na gangaram na hafizin Qur'ani, ya buɗe laspika ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare, ya kama karatun Alƙur'ani yana ɗaga murya, wai ana alarama kwana ya jiya yana karatu. Ka yi aikin banza, domin aikin bai cikin tsarin sunna, bai cikin tsarin ibada, ga kuma riya ta dabaibaye shi. Annabi ya ba da certificate baka da aiki, aikinka ya lalace, an sa dosta an goge aikin da ka yi. Wani kuma Tashi zai yi ƙarfe 3 na dare ya sa zikiri, ya ɗora la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah bai sa ku ba. Wannan bid'a ta shahi izala, wannan bid'a ta shahi ɗariƙa, wannan bid'a ta shahi al'ada. Ahli sunna masu tashi ƙarfe 3 na dare cikin garuruwan jama'a kuna sa kaset na alarama Nasiru Gwandu, kaset alarama Ahmad Suleiman, ina aya, ina hadisi, ina amana kiristoci makauta, ina amana yan ɗariƙa makauta, ina amana yan gargajiya makauta, ina amana makocinka? Wallahi billahi aikinka habba'an manshura, la asalala, bai da madogara. Ba a ce ku tashi cikin dare wai kuna sa kaset. Wani lokaci wa'azin ƙasa ake yi, ana tashi da wa'azin ƙasa, wani na da motar da yake sai da kaset, ya dingi sa kaset ɗin wa'azi kororo kororo, ka hana ma mutanen unguwa bacci. Waye saka? Kawai wai kai kana talla addini babu. Saboda haka dole ne da mu da waɗanda suke ɗariƙa, dole ne mu sani Allah shina auna ayyukanmu, Allah yana duba maganganunmu, Allah yana duba ayyukanmu. Ba wai da ka je kiyama a ce a ɗan agajin izala kun sha wuya, wuce wuce, ba ka wucewa, sai an bincika, sai an bincika. In an samu aikin na don Allah ne, an samu aikin yayi muwafaka, a wannan lokacin ne Allah zai sa a ɗauki aikinka a rubuta kuma ya sa a saurare ka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suke ciyar da dukiyarsu ri'a'an nas, in ji suratul nisa, masu yi saboda kawai su nuna ba jama'a, su yi riya akan al'umma. Wala yu'minu billahi
ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر.
Allah ya ce waɗannan wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Bambancin wannan aya da na suratul baqara kenan. Wacan wala yu'minu billah wal yawmil akhir, wannan wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ba su ba da gaskiya ga Allah ba, ballantana su ba da gaskiya ga ranar tashin alkiyama. Jama'a, ku yi hankali da riya. Jama'a, ba laya ɗaya a haɗari ba. Jama'a, ba ɗariƙa ɗaya a haɗari ba. Jama'a, haɗari na nan cikin kasuwanmu, haɗari na cikin iyalinka, haɗari na cikin maganganunka, haɗari na cikin shaidarka, haɗari na cikin saye da sayarwa, haɗari na manka da tashinka da sallarka da azuminka da hajinka, dukkan su al'amari yana wurin Allah azza wa jal. Dole ne ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ba wai an ci wawa an wace ba. Allah rama aya ta gaba, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa:
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda duk ya kuskure ya sakaci ya zama shaidan ya zama mai abokin haɗi cikin maganganunsa. Shaidan ne abokin haɗinka cikin ayyukanka, shaidan ne abokin haɗi a cikin tafiye-tafiyenka. Ya ku ahli bayan Allah, wai shin kun ce ba a taron suna, ga wandunan kuna share ƙasa, ga wandunan kuna jan ƙasa, amma kun ce ba a taron suna. Gara mai taron suna da wanda ke tafiya wando ne ya wuce idanun sawu. Dibi wani ustazu ga nan, dibi ga wani can. La ilaha illallah. Kuma ya kamata a ƙungiyar nan a sa doka, tun da dai ni ne ciyaman na working committee na Najeriya, in Allah ya yarda nan gaba wanda duk zai hawa wa'azi muka ga wando ne ya take ƙasa, za mu ce ma 'yan agaji a canza shi ya sauka. Kun san dalili? Saboda ya kamata mu gwada ma Allah da gaske muke yi. Ya za a yi kana malamin sunna, kana alaraman sunna, kana dan agajin sunna, wandonka cikin takalmi? Ina Allah ya ce ai haka? Ina manzon Allah ya ce ai haka? Wallahi yana cikin kaba'irai na zunubai. Ku karanta a cikin hadisai, wani ma ƙasa ta tsage ya nutse gaba ɗaya. Ku karanta ku gani. Kuma wani na nan saboda haka ƙasa tana nutse shi a cikin, yana ta zalzala a cikin ƙasa. Ga gyan mu dum, la ilaha, bari ma in tsaya nan. Ku taho bisa mimbari, hasko muna abin ga haske Sunna TV, ku dibi gyamman su. Gemen ba sunna bane. Dole ne mu gyara halayenmu. Shi yasa in ba mu yi hankali ba, wa mu wa mu sai Allah ya samu na rikici tsakaninmu saboda take hadisan manzon Allah. Amma muna roƙonka Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Akwai wani bala'i da yake addaban mutane, sai mutum ya ba rawani muhimmanci sai ya take wando. Kaga akasi kenan.
Allahu akbar.
Ga abin da an ka ɗora maka wajibi cikin hadisai, kai ba hadisai ba, hadda fiqhun malikiya, wallahi an sa doka, ga yanan a risala, ga yanan kuma a cikin muktasar. Musulmi namiji bai tahiya sutura na jan ƙasa, aikin mata ne. Amma ka yi damin rawani ga kai, wandon ka shaɓe-shaɓe ga ƙasa, idiot. Kaga ka kauce matsarin Allah, ba haka aka sa ka bayi. Wane na ya ce maka dole wannan rawani sutura ce kawai ta al'adar musulmai, al'adar larabawa ce. Manzon Allah bai taba umarni na cewa dole a ɗaura rawani ba. Duk hadisin da annabi ya yi umarni akan rawani, zaka iske bai inganta ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wando ƙasa, wallahi wannan umarni ne, hani ne babba. Jama'a, mu ji tsoron Allah, kar mu je mu bar nan kuma mu haɗa a nan. Bai yiwa ka bar taron maulidi amma kana zina, ka bar taron maulidi kana shan wiwi, ka bar taron maulidi kai munafuki ne, ka bar taron maulidi kana annamimanci, ka bar taron maulidi amma kana cin riba, kana bar taron maulidi amma kuma a ɓangaren ayyukan kariya an habba'an manshura. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu.